عفوا إلهي إن أتيتك راجيا، وأنا الذي بذنوبه يقتات، غفران ذنبي والذنوب كثيرة، أنت الغفور إذا أتاك عصاة.
قلبي ينادي يا رب، صاح يا هادي يا رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke tare da mu a duk faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma muna muku barka da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke faɗakar da juna akan abubuwan da suka shafi ayyukan hajji da kuma abin da ya kamata alhaji ya aikata da abin da shari'a ta hana shi ya aikata. Da fatar Allah ya amfane mu da abubuwan da muke ƙoƙarin faɗakar da juna, kuma Allah ba mu ikon kiyayewa ga abubuwan da suke a shari'a ta hana mu mu aikata. A darasin da ya gabata mun fara ne akan abubuwan da aka hana mai aikin hajji ya aikata. Insha Allah za mu ci gaba da wannan abubuwa inda muka tsaya, da fatar Allah shi muna muwafaka da alkhairi, kuma ya sa abin da za mu faɗi ya kasance daidai, kuma ya sa ya amfani 'yan uwanmu alhazai tun daga tafiya aikin hajji har ƙasa mai tsarki har komawa gida. Da fatar Allah ya sa aikin hajji ya kasance duka aikin hajji ne wanda yake karɓaɓɓe a wurin Allah. Daga cikin abubuwan da ya kamata ɗan uwa alhaji ka sani shine wanda ya harama da aikin hajji ya kamata, kamar yadda mun kai ishara, duk wani abun da yake na wasa wanda zai shagaltar da kai, a waya ce wadda za ka rinka kunnawa ko za ka rinka kunna wani kallo ko abun da ya kama da haka, ya kamata ka yi watsi da shi, ka shagaltu da zikirin Allah da istighfari. Kada mutum ya ji aikin hajji ya koma wasa da waya ko abin da ya kama da haka. Kamar yadda muka yi ishara, duk wani abun da zai ci maka lokaci wanda ba karatun Alkur'ani ba ne ko zikirin Allah ko abun da ya kama da haka, to ka yi watsi da shi. Da zai yiwu ga ɗan uwa alhaji lokacin da ya shiga ayyukan hajji, to ya kasance duk lokacin da yake cikin wani aiki na hajji ya kasance wayarsa tana a kashe, kuma don kada ya yadda ta shagaltar da shi ga wasu abubuwa da ya kamata ya amfana da su na zikiri da kuma karatun Alkur'ani. Yana daga cikin abubuwan da muke ta ƙoƙarin dai ƙara faɗakar da ɗan uwa alhaji. Alhaji, ka yi ƙoƙari kada ka wuce inda shari'a ta haddade maka cewa na ya kamata ka ɗaura harama da aikinka na aikin hajji. Da fatar Allah shi ba mu iko na dagewa da ɗabbaka waɗannan abubuwa akan shari'a, akan yadda manzo Allah ya tabbatar da waɗannan miƙat ga inda za a aikata kowane. Da fatar Allah shi muna muwafaƙa da yin harama inda manzo Allah ya haddade muna, tare da kuma fata Allah ya karɓi aikinmu na hajji. Yana daga cikin abubuwan da nake ƙara faɗakar da 'yan uwa musulmai ma'aikata aikin hajji, ka yi ƙoƙari duk abin da ka gani na itace ko na hakukuwa a cikin garin Makka, kada ka yadda ka kace wani ko kuma ka yanke wani haki, domin wannan manzo Allah shi ma ya hana. Manzo Allah yana bai halatta masu komi ba mutanen garin Makka, shine ya ce illal izkhir, saboda tambayar da Abbas ya mai cewa muna da buƙata da shi domin muna sanya shi wajen rufe mamaci da sauran amfani. Manzo Allah ya ce to sai shi. Da wannan nake jawo hankalin 'yan uwa alhazai a kula da irin waɗannan abubuwa, kada ka ɗauke su ƙanana.
Tunda shari'a ta hana mu aikata, ba mu san hikimar da a ciki ba. Mafi alkhairi gare mu, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka umarni na shari'a. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata 'yan uwana alhazai ku yi ƙoƙari ku kiyaye, kada ka yadda duk wani abu da zai ɓata maka aikin hajji. Ma'ana farko fita daga, mutum ya bar Muzdalifa kafin ranar rabin, kamin nisfin lailatul Eid. Kada mutum ya yadda ya bar Muzdalifa rabin dare na ranar Idi, ko kuma mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya bar Arfa kafin rana faɗuwa, kamar yadda muke faɗi. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ya kamata ɗan uwa Alhaji ka kiyaye, domin suna sanadiyar rage ma aikinka na hajji lada da kuma mukhalafa ga sunna ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata alhazanmu su yi ƙoƙari su kasance, kada Alhaji ka yadda hajjinka ya kasance ka yi shi da dukiya ta haramun. Ka yi ƙoƙari duk abin da za ka aikata na aikin hajjinka ya kasance ka yi sa da dukiya wadda take tsalkakka, wadda take ita ce mafi abun zaɓi. Yana daga cikin abubuwan da nike ƙoƙari in ƙara jawo hankalin ɗan uwa ko kuma 'yan uwa alhazai, kada ka yadda ka fita a cikin garin Makka. Shine abin da nake nufi a nan, mutum ya gama aikin hajji ya fita garin Makka ba tare da ya gama dukkanin ayyukan hajji ba. Shine abin da ake so ga Alhaji, bayan ka yi jifa, ka yi aski, sannan ka zo ka yi abin da ake ce masa ɗawaful wada, shine ɗawafi na bankwana. Kada mutum ya bar Makka bai yi wannan ɗawafi ba, don abin da ake so ga Alhaji ya kasance ƙarshen abin da ya bar garin Makka da shi shine ɗawafi ga ɗaki. Wannan shine abin da muke ƙara kira ga 'yan uwa alhazai da mu kiyaye wannan, kada mutum ya bar garin Makka face sai ya yi ɗawaful wada, wanda yana daga cikin abubuwan da ya kamata alhazanmu su yi ƙoƙari su kiyaye. Yana daga cikin abubuwan da nake so in ƙara jawo hankalin 'yan uwa alhazai, wanda Allah ba shi iko ya tafi aikin hajji, kada ana gama aikin hajji a sake komawa ga aiki na laihi, da duk abin da mutum yake yi na laifi da na zunubi ya sake komawa gare shi. Wannan alama ce ta cewa Allah bai karɓi aikin hajjin mutum ba, don alama ta Allah ya karɓi aikin hajji na mutum a gansa ya dawo ga aiki na alkhairi, ba irin aikin da ya bari baya ba na sharri. Da fatan 'yan uwanmu musulmai waɗanda Allah ya arzuta da zuwa wannan ziyara ta aikin hajji, Allah ya ba su ikon kiyayewa, kuma idan Allah ya sa aka gama aikin hajji, Allah ya tunkuɗe masu sha'awa duk ta aikata wani aiki na laifi, Allah ya ƙara aza su ga aiki wanda yake na daidai. Wannan shine a abubuwan da nake ta ƙara kiran 'yan uwa alhazai da ku yi ƙoƙari duk aikin hajjin ku da za ku yi ya kasance an yi sa daidai da sunna, kamar yadda ya tabbata ga Manzon Allah, bai bar sahabbansa ba ga wani aiki face sai ya gwada masa yadda za su yi. A lokacin da Manzon Allah yake sallah, zai nuna ma sahabbai cewa, "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku zo ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni ina sallah. Shi yasa Manzon Allah zai yi sallah, wani lokaci zai yi sallah ta karantarwa ga sahabbai. A lokacin aikin haji kuma Manzon Allah yake ce masu, "Khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami haza." Ku zo ku riƙi aikin hajji na gare ku, mai yiwuwa wannan shekara ita ce ƙarshen shekarar da nake tare da ku, mai yiwuwa shekara mai zuwa ba za mu haɗu da ku ba. Kuma haka ta tabbata, wannan shine zama hajji na bankwana ga Manzo Allah da sahabbansa. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ɗan uwa Alhaji ka sani, yana daga abun da ake so ga wanda ya niyya da aikin haji, ma'ana ya cire kayansa na gida ya sanya harami. Kada mutum ya kasance ya ɗauki cewa shi sa haramin nan ko kuma harama da aikin hajji kamar cire Kaya ne kawai. Abin da ake so, idan ka yi harama da aikin haji, yadda ka tsiryantar da kanka ga waɗannan kaya, to ka ƙaddara cewa kamar ka tsiryantar da har zuciyarka da duk wasu ayyuka waɗanda suke za su shagaltar da kai na ayyukan duniya ko na ayyuka na laihi, ka barranta da su. Abin da ake so ga alhaji kenan idan ka sa harami. Shi yasa Allah yake cewa faman hajjal baita, duk wanda Allah ya ba ikon a ziyartar ɗakin Allah, sai Allah ya ce to fala rafasa. Idan an ka shiga cikin harami an ka fara aikin haji, babu jima'i, wala fusuka, babu aikin zunubi, wala jidala, babu gardama da jayayya. Wannan shi a abin da ake so alhaji ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kiyaye waɗannan abubuwa. Saɓanin kamar abin da mun kai ishara, wasu alhazanmu har da faɗa da kuma buga in buga da ɓaci-ɓaci, duka waɗannan bai kamata ga aikin hajji waɗannan abubuwa suna gudana ba. Cikin abubuwan da nake so in ja hankalin 'yan uwa musulmai, wasu 'yan uwa musulmai lokacin da suka yi niyya da aikin haji za su sanya turare ga jikinsu, sannan bayan sun sa harami kuma za su sa turare. Wannan duka bai kamata ba. Ana sanya turaren nan kafin a yi harama da aikin haji, amma lokacin da mutum ya sa harami, wannan bai kamata duk wani abu na turare ba, kowane irin nau'i ne, mutum ya rinka amfani da shi. Sannan kuma akwai kuskure na cewa idan mutum ya sa harami wai ba zai cire shi ba sai ya gama aikin hajji, kuma ba zai wanke ba. Wannan kamar yadda muka yi ishara gare sa baya, kuskure ne wanda yake faruwa ga sashen wasu alhazai. Babu wani dalili ko wata hujja wadda shari'a ta hana mutum idan haraminsa ya yi datti ya cire haramin nan nasa ya wanke wani haramin gare ko wasu kaya ya sanya, idan haramin nan nasa ya bushe ya sanya. Shi yasa yana daga cikin abin da aka so ga 'yan uwa alhazai, haraminka ya zan guda biyu. Lokacin da wannan ya datti sai ka cire shi ka sanya wanda yake wankakke. Wannan shi ma ɗan uwa alhazai, kada a ci gaba da zama cikin datti ya kasance haraminka ya zan har yana wari. Wannan bai kamata ba ga addininmu na musulunci. Addini ne mai tsafta, ba addini ba ne wanda yake addinin ƙazanta. Haka 'yan uwa alhazai, a cikin abun da ake so ga ɗan uwa alhaji wanda ya yi niyya na aikin hajji, kada ka riga ka sanya harami face sai ka rage abun da ya shafi akai hokka, ko abun da ya shafi gashin kanka, ko abun da ya shafi duk wani wuri wanda yake tara gashi a cikin jikin mutum, wanda ake sa ran kada ya zamanto kafin gama aikin hajjin ya zan yana wari, yana damuwarsa. Wannan shi abun da ake so, domin idan mutum ya riga ya harama da aikin hajji, ba dama, babu wata fursa da an ka ba mutum na ya yanki aka yi ko ya rage gashinsa da abin da ya kama da haka. Don haka kafin ka sa haraminka, ka tabbatar duk abin da kake da bukatarsa ka rage shi, sannan ka sanya haraminka yadda ba za ka bukatu da aikata komi na daga cikin waɗannan ba. Sannan yana daga cikin abubuwan da ni faɗi a baya, wasu 'yan uwa musulmai suna ganin cewa idan za a sa harami yana da wani wanka na musamman ko kuma wata alwala ta musamman. An gane ko cewa dole ne, kamar yana daga cikin wajibi na wajibatul ihram. Wannan baya cikin wajibatul ihram. Don haka dan uwa musulmai, idan dai ka yi wanka kafin ka sa harami, a shari'a ta so, ba wajibi ba ne. Haka idan ka yi alwala bayan ka yi wankan nan, shari'a ta so, ba wajibi ba ne. Haka idan ka yi sallah raka'a biyu bayan ka sa haramin nan, wannan duka abin da shari'a ta so ne ga alhaji ya aikata, amma ba wajibi ba ne. Dan an bar ɗaya daga cikin waɗannan, ba za su ɓata mutum aikin sana hajji ba. Da fatar Allah shi muna muwafaka da alkhairi, kuma ya sanya aikin hajjin da za mu yi aikin hajji ne karɓaɓɓe, kuma ya sa 'yan uwanmu alhazai, ya sa a je aikin hajji lafiya, a dawo lafiya, a samu 'yan uwa lafiya. Kuma Allah ya sa dukkanin alhazanmu na gida kada a same su da duk wani abun da za su yi wanda zai ɓata sunan ƙasarmu Najeriya Da sunan duk wani abun da za a ce ɗan Najeriya ya aikata. Allah ya tsare mu na alhazanmu kuma ya sa aikin hajjin su ya yi albarka. Assalamu alaikum. Da fata za mu haɗu a bayan hutun rabin lokaci, insha Allah.